Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Da gaske ne rashin cin nama yakan sa karyewar kwankwaso ga mata? To, abinda dai ake magana da rashin cin nama ba wai irin wai mace ba ta yawan cin nama ko wannan ba. Akwai wasu jerin mutane a duniya wanda ake kiransu vegetarians, waɗanda su kwata-kwata a rayuwarsu ba sa cin nama. Akwai wanda kwata-kwata duk wani abu da ya taso daga jikin mata ma, daga jikin dabbobi ma ba sa cinsa. Misali, ba sa shan madara, ba sa cin kitse, ba sa cin nama, tsoka da sauransu. To, a cikin shi nama akwai wani sinadaran da ke musamman ka calcium da su protein wanda suke gina ƙashin mutum, haka kuma suke gina tsokan jikin mutum. To, su mata yawanci idan suka kai shekarun da suka daina al'ada, akwai wani sinadari a jikinsu da yake zama ya yi ƙasa, wato sinadarin su estrogens, wannan wanda shi kuma ke taimakawa ga ƙwarin ƙashi. To, idan suka kai wannan shekarun, to sai ya zama ƙashinsu maimakon ya dinga ƙara ƙwari, sai kullum sai ya dinga raguwa, ya dinga raguwa, ya dinga raguwa. To, matan da ba sa cin, wanda suke vegetarians, wato wanda ba sa cin abu na nama gaba ɗaya, ko madara da sauransu, ko su ƙwai da sauransu, yawanci zai zama cewa suna da wannan ƙarancin sinadaran, to ƙashinsu bai da wani ƙarfi sosai. To, da har in suka kai lokacin wannan ƙarshen daina yin al'adansu ya zo, sai ya zamanto cewa ƙashinsu zai dinga rashin ƙwari sosai fiye da na raguwar matan da su dama suna cin, ba vegetarians ba ne su. To, shi kuma wannan dama raunin ƙashin wanda ake ce ma osteoporosis ya fi kama ma musamman ƙasusuwan da ke da tsakanin kwankwaso da kuma sangalalin ƙashin cinya da kuma ƙashin baya. To, mafi yawancin karaya da zaka ga mace kawai ta ɗan zame ko ta gurɗe ta karye, wannan abin ke sawa. To, matan da suka zama vegetarians, wato ba sa cin nama a rayuwarsu, to sukan samu wannan matsalar ta osteoporosis fiye da matan da suka zama suna cin nama. Duk da duka mata da bai cin naman da mara cin naman za su iya samun wannan karayar. To, shin haka abin yake ga maza su ma? A'a, su ga maza abin yana da ɗan sauƙi-sauƙi, saboda su maza ba su da wannan matsalar ta raunin ƙashi sosai. Duk da su ma idan shekaru ya ja ƙashinsu yana yin rauni, amma bai kaiwa ya zama yana da rauni kamar na mata. To, wannan karayar ta da raunin ƙashi ke sawa ba a cika samunta sosai ga maza ba, duk da su ma akan same su in suka tsufa. To, su ma naman zai sa ƙashin shi ya ƙwari ko ya? Tabbas eh, shi cin nama dama ko ga yaro ko ga babba ko ga mai kuma mai shekaru, shi nama yana taimakawa wurin gina jiki. Tunda ka ga su wa'annan sinadaran musamman na calcium da wasu nau'ikan animal proteins ba a samun su a jikin 'ya'yan itace kawai, dole sai daga jikin waɗannan kayan na nama da kuma abin da ake ce ma dairy products, wato kamar madara, cikui da sauransu. To, tabbas cinsu yana taimakawa wurin ƙarawa mutane ƙarfin jiki, lafiya da kuma ƙarfin ƙashin ma gaba ɗaya. Kai ga wadda ba ta cin nama, ba ta da halin cin nama saboda halin yau, ai abubuwan da ake faɗa suke sa ƙashin ya ƙwarin ba wai kawai a nama ne kawai ba. Ko nono wannan na cikin fura yana ɗauke da calcium sosai, haka ƙashi ma, haka kuma irin su cikui, irin su kakide da sauransu duka suna ɗauke da wannan.
Jikan Amadu, Garba jikan Magayaki Baba.
Ina za su je ne? Ina za je ne?